'Yan Najeriya dai na ci gaba da dasa ayar tambaya kan gwamnatin tarayya bisa amai da ta yi ta kuma lashe, saboda dakatar da harajin kaso 15 ga masu shigo da man fetur a ƙasar. Amma daga bisani ta ce ba dakatarwa ne na dindindin ba. Abinda al'umma ke tambayar, ina dalilin sanya harajin balle batun ɗagewa.
Tun farko ma me ma ya kawo da wai a shigo da mai, tataccen mai Najeriya? Har sai yaushe ne mahukunta za su mai da hankali wajen saisaita al'amura? So duk abin da aka ce za a sanya haraji a ƙasa, ƙarke dai abin yana komawa ga 'yan ƙasa ne, talakawa masu shan man su yi amfani da shi.
To gaskiya bana goyon bayan saka wannan haraji na shigo da mai daga ƙasan waje. Su kuma masu shigo da man su haƙura sosai daga nan ƙasa Najeriya, don sabida kayan masarufi zai ƙara tsada sakamakon ƙaruwan kuɗin man. Su masu hada-hadan kayan abinci ko kayan masarufi ɗin za su ƙara kuɗi don su ci riba. 'Yan kasuwan namu wani zubin ba Allah ne a ransu ba. Idan aka ƙara musu ₦10 sai su zo su ƙara wa shi talaka ₦100.
To sai dai wannan mataki da gwamnatin Tinubu ta ɗauka na ɗage harajin zuwa sabuwar shekara ya matuƙar faranta wa dillalan man fetur a Najeriya. Alhaji Dahiru Buba shine shugaban ƙungiyar dillalan man fetur na Ipman na jihohin Adamawa da Taraba.
A welcome development a wajenmu mu talakawa da kuma mu da muke sai da mai. A musamman mu da muke sai da mai, ba mu ne muke importing mai nan ba, amma za ta shafe mu kuma za ta shafi talakan da yake shan mai. Saboda duk yanda suka zo suka kawo mai, duk harajin da ya zauna akan mai to zai zauna akan wanda zai saya.
Gwamnatin ta dakatar da wannan shiri ne zuwa rubu'in farko na shekarar 2026, bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da buƙatar shugaban hukumar tattara haraji ta ƙasa, Dr. Zacch Adedeji ya gabatar. A mahanga ta masana tattalin arzikin ƙasa irin su Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage, cewa ya yi abin da ya dace gwamnatin ta yi shine barin batun harajin zuwa lokacin da matatar mai ta Dangote ta ƙara haɓaka man fetur da take tacewa a duk rana.
To, jinkirta aiwatar da wannan haraji kusan a ce gwamnati ta yi abin da ya kamata. Idan aka sa wannan haraji, wannan zai sa mai da za a shigo da shi daga ƙasashen ƙetare zai jawo farashi ya ɗaga. Duba da cewa a yanzu ita wannan matata ba lallai ba ne ta iya wadatar da buƙata da ake da ita ta tataccen man fetur da kuma man diesel a cikin gida Najeriya. Amma idan aka bari lokacin da misali yanzu ɗaya daga cikin 'ya'yan mai kamfanin, kamar yadda take cewa nan da shekara ta 2026 za su haɓaka samar da mai da suke da kuma tace mai da suke. To idan an kai ga wannan lokacin, wannan matata kenan za ta iya wadatar da buƙata da muke da ita a cikin gida. To ba laifi ba ne idan an ɗora haraji akan shigo da shi.
A ranar 21 ga watan Oktoba ne gwamnatin Najeriya ta amince da harajin, wanda a cewarta ta yi haka ne don ƙarfafa masana'antun da ke tace mai na cikin gida da ma daidaita farashin man a kasuwanni. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.